أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Yau insha Allahu wannan cibiya mai albarka za ta ainihin yi mana bayani dangane da ainihin ingantaccen maganin matsi, wato na mata. Idan ba mu manta ba, wannan cibiya mai albarka mun yi bayanai dangane da ainihin yadda ainihin mace za ta iya matse ainihin gabanta. A koda yaushe duk bayanan da muka yi, wasu sukan ainihin sake tuntuɓar mu, suna bukatan ƙarin bayani. Da haka ya zanto a koda yaushe muke ƙoƙarin ƙarin bincike akan wasu ganyayyaki da kuma ainihin wasu tsirrai da za su iya ainihin taimaka mana. A kodayaushe idan akan binciken da muke yi, mukan iya fahimtar cewa iyayenmu, yayyenmu da kannenmu mata sukan ainihin ba da muhimmanci wurin yadda za su ainihin gyara ainihin zamantakewansu na aure. Don haka ya zanto idan suka ainihin bukaci wasu bayanai, mukan ainihin saurarawa, mu yi bincike akan abin da muka ga ya fi dacewa, wato sai mu fito mu yi musu bayani ta yadda ainihin za su iya inganta zamantakewansu na aure, ta yadda ainihin aurensu zai kyau. Dalilin haka ne wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center muka ainihin fito da wasu tsirrai, za mu yi bayani akan wasu tsirrai da za su iya taimaka mana a wurin matsi, musamman irin matan da ainihin wato gabansu ainihin ya bude, waɗanda suke bukatar su gyara. To wa'annan ya zanto wajibi a gare mu a duk wani ilimi idan Allah subhanahu wata'ala ya baka, kada ka boye ainihin wannan ilimi din idan ka san shi. Idan ka ce kunya ba zai sa ainihin ka yi bayaninsa ba, to al'umma musulmi sukan ainihin shiga cikin wani kunci ta yanda ainihin za su rinka samun matsaloli a wurin rayuwarsu, a rayuwarsu na yau da kullum. Shi yasa za ku ga mukan fito mu yi bayani, wani bayanin da ya kamata kake ji ko kike tsammanin ba za ki iya jinsa daga gare mu ba, sai mu fito ainihin mu yi bayani ba tare da ainihin mu yi la'akari wato dangane da ainihin abin da wata ko wani zai iya cewa, tun da ainihin taimakawa ne dangane da wannan matsala din. A wannan cibiyar Asalafi Islamic Medicine Center, kamar yadda muke gani a baya, a kodayaushe muka yi bayani, a nan Legas muke, wato Agege kenan a jihar Legas. Wannan cibiya tana fitar da ainihin mayuka daban-daban. Mun fitar da ainihin skin lightening cream, mun fitar da ainihin Vaseline, sannan mun fitar da ainihin super hair cream. Wa'annan duk mun yi amfani da magunguna da suka dace a musulunce muka fitar da su. Mun fitar da wato best acne and pimple cream, wato magani mai na ainihin gyaran fuska na kurajen fuska, wanda idan kina shafawa za ki ga fuskanki ya ainihin kurajen fuskanki baki da ya kawar da su. Muna da ainihin magunguna, garin magunguna da sauransu na gyaran ainihin mama. Akwai na 'yan mata wacce ainihin wato nonuwanta suka yi ƙanana, tana bukatan ta ƙara girmansa. Akwai waɗanda haihuwa ta yi ya kwanta, tana bukatar ta gyara.
Akwai wacce ba ta haihu ba, amma nonuwanta saboda ainihin yanayin jikinta duk ya sa ta samu matsala, sun fara zubewa tun kamin ta yi aure. Muna da ainihin wato magungunan da muka fitar a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka. Muna da man shafawa na gyaran jiki, muna da sabulai, wato sabulan ainihin na wanka na gyaran jiki. Muna da su kala-kala. Sannan muna da ainihin magunguna na ainihin ƙarin ni'ima. Muna da nagari, muna da ainihin wato a wanda ake sha da madara, wani akwai wanda ake sha da ainihin zuma. Muna da su kala-kala insha Allah. Muna bayani akan wa'annan abubuwan da wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center muka fitar saboda 'yan uwa waɗanda suke bukatan wato kasuwanci tare da mu, suna bukatan akan ainihin tsari, za su iya tuntuba musu da nambar mu akan kamar yadda zai bayyana akan screen. Su kira mu, mu tattauna da su, mu bayyana musu sharuɗa da su abubuwan da ya kamata ainihin su tanada na yarjejeniya, sai mu ainihin basu su fara ainihin siyarwa. Waɗanda suke bukatan a fitar musu da ainihin tasu magunguna ko mai da ainihin wato su su manna ainihin stikan su a kai, ƙofa a buɗe take. Daga duk wacce take bukatan, wato take da ƙaramin jari, tana iya tuntuɓar mu. Duk wanda yake da ƙaramin jari yana iya tuntuɓar mu, kasancewa dukkan mu ainihin wato kasuwancin da muke yi, kowa da abin da zai iya farawa da shi. Wani 500 iya jarinsa kenan, wani 1,000 iya jarinsa kenan, wani 5,000 iya jarinsa kenan. Kada ka rena wato jarin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, da shi za ka fara, wata rana sai ka fi haka. Da ka ba a rena sana'a. Kamar yadda muka yi bayani, wannan cibiya yau za mu yi bayani dangane da ainihin ingantaccen maganin matsi na mata, ta yadda ainihin za ki kintsa ki gyara aurenki. Za mu kawo abubuwa kusan guda takwas. Da haka abin da ya kamata ki yi, sai ki samu bironki a kusa, ki rinka rubutawa, ki yi la'akari, ki kiyaye bayanan da za mu rinka yi. Abin da baki gane ba, sai ki comment a ƙarƙashin wannan bidiyo din. Kasancewa za mu ainihin wannan bidiyon za ku same shi a YouTube, za ku same shi a Facebook, za ku same shi a Instagram, za ku same shi a Telegram, za ku same shi a Twitter. Wa'annan wuraren kafafe din. Sannan za ku iya samun sa wato ainihin a WhatsApp din namu mai suna As-Salafi Islamic Medicine Center. Sai ki comment, idan mun gani insha Allahu za mu ainihin ba da ainihin wato jawabi ko amsa a kansa. Na farko daga cikin abubuwan da za ainihin wato bukaci, na farko za a samu ganyen magarya. Za a samu ganyen magarya 50 ml, 50 ml. Sannan na biyu za a samu ganyen zogale. Zogale za a samu, idan ka samu ainihin zogale, shi ma ainihin za a samu 40 mil, shi ma wato 40 ml kenan. Sannan na uku za a samu ganyen bagaruwa, shi ma 25 ml. Sannan na ainihin huɗu za a samu sabulun salo. Sabulun salo suna nan daban-daban, akwai farin, akwai na fari, akwai baki. Duk wanda kika yi amfani da shi babu matsala. Ki samu guda biyar, irin wannan dunkulin nan guda biyar. Sannan akwai sabulun zaitun, shi ma ki samu ainihin guda biyar. Sannan sabulun habbatu sauda za ki samu shi ma guda ainihin biyar.
Sabulun habbatu sauda, afwan, sabulun habbatu sauda guda uku. Sannan na bakwai, za ki samu farin miski 3 tablespoon. Za ki samu ainihin farin ainihin almiski 3 tablespoon. Sannan ki samu wato madarar turare. Madarar turare shi ma za ki samu 5 teaspoon. Waɗannan abubuwa guda bakwai ko takwas da muka ambata, ganyen magarya, wato ainihin ganyen zogale, ganyen bagaruwa, sai sabulun salo irin ta Ghana, sabulun zaitun, habbatu sauda, wato sabulun habbatu sauda, sai kuma ainihin farin miski, sai kuma ainihin madarar turare. Za a samu waɗannan abubuwa guda takwas. Idan aka same su, yaya za a yi amfani da su? To ga yadda za a hada su. Za ki haɗe ganyayyakin gabaki ɗaya da muka ambata, ganyen baki ɗaya, misali ganyen wato magarya, ganyen zogale, ganyen bagaruwa, a waɗannan guda uku sai ki haɗe su gabaki ɗaya, sai ki samu alim. Mun san alim a kasuwa, sai a so kamar wanda dunkulensa dan ƙarami haka. Idan kika nike shi, sai ki samu cokali misali 5, sai ki zuba a ciki, ki hada, ki dake su gabaki ɗayansu. Sai ki hada, ki ainihin dake ainihin ganyayyakin da alim nan gabaki ɗaya, ki dake su. Bayan kin gama, za ki tankade wannan garin, sai ki samu ainihin powder dinsa. Babu laifi idan da inji ne ana iya nike su, amma ban da ruwa, ba za a zuba ruwa a ciki ba, za a nike shi ya zanto powder. Haka za a yi, wato za a nike su. Idan kuma da turmi, wato da ainihin za a dake, sai a samu a dake shi, sai a tankade, a samu wannan powder din. Bayan nan sai ki daka ainihin sabulun, wannan sabullan baki ɗaya, sabulun ainihin zaitun, sabulun ainihin habba da kuma wannan sabulun salo din, sai ki dake su gabaki ɗayansu. Idan kika ainihin dake su, sai ki haɗe su wuri ɗaya. Za ki haɗe su a wuri ɗaya. Idan kika hada wannan haɗi din, sabulu din, sai ki ɗauko wancan garin da ainihin kika tankaɗe shi ya koma powder din, sai ki hada a cikin sabulun, sai ki sake dakewa. Idan zaki a wannan lokacin, idan zaki ci gaba da dakawa din, to a wannan lokacin ne zaki ɗauko wato turaren miski din, farin miski din, sai ki zuba a ciki. Sai ki ɗauko madaran turare din, shi ma sai ki zuba a ciki. Ki cakuda shi da kyau, ki dake shi, ki cakuda ya hadu. To daga nan kin samu wato ainihin sabulu da zaki riƙa ainihin wato yin amfani shi, kina tsarki da shi. Daga nan kin samu abin tsarki da shi, kina tsarki da shi a koda yaushe, duk sa'an da kike da buƙata. Daga ranar da kika fara amfani da shi, da izinin Allah, a wannan ranar zaki fara sanin tasirin wannan aiki. Wannan a ƙarshe yadda ake hadawa din, mu sake maimaita mana domin mu kiyaye shi da kyau. Wa'annan wato ganyayyaki din da muka yi bayani a kansu, za ki dake su ne gabaki ɗaya, sai ki tankaɗe su. Sai ainihin wato idan kika tashi dakawa din, za ki hada alim ne a ciki, sai ki dake shi tare da ainihin alim din, ta yadda ainihin alim din zai shige cikin garin wato maganin. Idan kika yi haka, sai ki tankade shi, sai ki ajiye gefe. Sannan ki ɗauko wa'annan sabullan, sabulun zaitun, sabulun habba da sabulun salo din, sai ki dake su. Idan kika dake su, to za ki ɗauko wa'ancan wato garin da kika dike, da kika tankade din, sai ki zuba a cikin wannan sabulan, ki ci gaba da ainihin dakawa. A wannan lokacin za ki ɗauko ainihin farin miski, sai ki zuba a ciki. A wannan lokacin za ki ɗauko wato madaran turaren, sai ki zuba a ciki, sai ki ci gaba da ainihin cakudawa.
Ki ci gaba da ainihin dakewa a hankali, ko ki yi amfani da hannu, ko kuma ki ci gaba da ainihin dakawa ta yanda ainihin zai cakudu ya haɗu da kyau. Wa wannan lokacin sai ki samu ainihin mazubi ko wani roba ko kwano, sai ki zuba a ciki. Za ki rinka ainihin yin tsarki da wannan. Yawancin wato sabulai na tsarki da ake amfani da shi ba sa wuce waɗannan bayanai da muka yi, ko dai kasa da haka, ko kuma sama da haka, ko kuma daidai da haka. Babu shakka wannan bayani da muka yi, idan kin fahimce shi da kyau, kika gwada, tun daga wannan rana da izinin Allah za ki fara ganin wato ainihin gabanki ya fara ainihin matsewa tun daga wannan ranar. Idan kina da infection, a wannan lokacin za ki ga datti ya fara fita daga jikinki. Datti ya fara fita daga jikinki. Daga nan gabanki kuma na matsewa, shikenan za ki koma kamar budurwa da izinin Allah. Wannan shine kadan daga cikin abin da za mu iya kawo muku shi a yau. Idan Allah Ta'ala ya ara mana numfashi, nan gaba za mu kawo muku wato wata ainihin kala daban insha Allahu. Kasancewa akwai matakai ne, matakai matakai ne. Akwai wani salon kuma da za mu yi bayani ta yadda ake amfani da wato wasu ganyayyaki kuma a yi matsi da su. Akwai wanda za a sha, akwai wanda kuma shafawa ake yi. Insha Allah kowanne yana da ainihin mahallinsa da kuma lokacin da za mu yi bayani a kansu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ƙofar mu a buɗe take 24/7. Za ku iya tuntuɓar mu ta hanyar WhatsApp. Kamar yadda za ku ga nambobi, za ku iya samun website dinmu na blog. Mun yi bayanai a rubuce a nan wurin. Blogspot. Za ku samu website din namu na Blogspot wanda muka yi rubutu akan magunguna da mayuka da yadda ake hada su da kuma yadda ake gyara zamantakewa na aure na maza da na mata. Mun yi rubutu akan da Turanci, wasu rubutu mun yi da Larabci, wasu rubutu mun yi da Hausa. Akasarin abin da ke cikin wannan website din namu Hausa ce. Akwai inda za ka samu na ainihin na Larabci, akwai inda za ka samu na Turanci. Sannan muna nan akan YouTube. Za ku ga ainihin wato a website dinmu na channel din namu na YouTube. Za ku gan mu insha Allah. Idan wannan video kika kalla ya birge ki, kada ki manta ki danna ainihin subscribe idan ba ki ainihin riga ki subscribe din ba. Sannan ki danna ainihin mana like. Akwai wata kararrawa a kasa, sai ki danna wannan ainihin kararrawar. Amfanin wannan kararrawar shine a duk sa'an da muka sanya ainihin sabon video, wayanki za ta yi ƙara ta yadda za ki gane cewa mun sanya sabuwar video. Daga nan sai ki koma ki kalli wannan video din domin ke ma ki amfana. Kada ainihin mu yi rowa da duk abin da ainihin muka saurara. Idan muka ji ya birge mu, ‘yan uwanmu suna da buƙata, sai mu ainihin sharing dinsa zuwa ga wasu su ma su amfana. Alheri ana yada shi ne domin ladan kuma ya kara ainihin faɗi. Kuskure da muke, Allah gafarta mana, wanda kuma muka dace da mu da ku, Allah ya sanya a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.